Sanata Ali Ndume ya nesanta kansa daga goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake tsayawa takara a babban zaɓen 2027. Ya bayyana hakan ne bayan matsayar gwamnonin APC 22 na goyon bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu a matsayin ɗan takararsu a zaɓe mai zuwa. Ndume ya ce halin da ƙasa ke ciki a yanzu, jama'a suna cikin mawuyacin hali da bai dace a riƙa maganar sake takarar Tinubu ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, Ali Ndume, ya ce baya goyon bayan ƙudurin gwamnonin APC 22 da ke son Bola Tinubu ya sake tsayawa takara. A cewarsa, duk da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya samu goyon bayan gwamnonin PDP 22 a zaɓen shekarar 2015, hakan bai hana ya faɗi zaɓe ba a wancan lokacin. Sanata Ndume, wanda ya kwashe sama da shekaru 20 a Majalisar Tarayya, ya bayyana hakan ne a shirin Sunday Politics na Channels TV. Ndume ya nesanta kansa daga goyon bayan Tinubu. Jaridar Solace Base ta rawaito cewa a ranar 22 ga watan Mayun 2025, gwamnonin APC 22 sun amince da Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a 2027. Duk da kasancewarsa babban jigo a APC, Ndume ya ce bai goyi bayan wannan mataki ba, yana mai cewa halin da ake ciki a ƙasar nan yanzu yana da matuƙar muni. Sannan ya koka da halin tsananin rayuwa, hauhawar farashin kayayyaki da kuma taɓarɓarewar tsaro da ke addabar sassan Najeriya. Sanata Ndume ya fice daga taron goyon bayan Tinubu. Ndume ya bayyana cewa ya bar Banquet Hall na fadar shugaban ƙasa a Abuja lokacin da aka fara batun goyon bayan shugaban ƙasa domin tazarce. Ya ce, "Na halarci wurin, amma ba wannan ne dalilin zuwa na ba. Na je taron koli ne, da na fahimci cewa ba taron koli ba ne, sai kawai aka sa ƙuri'ar murya don nuna goyon bayan shugaba Bola Tinubu, na fice. Amma hakan ba yana nufin ni ba ɗan jam'iyyar ba ne. Yawancin mutane sun yarda da batun, amma kaɗan daga cikinmu mun ga ba daidai ba ne." Ya ƙara da cewa an taɓa yin hakan a baya, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. An taɓa yin hakan a lokacin Jonathan, kuma hakan bai canza komai ba. Ina fatan shugaban ƙasa Bola Tinubu zai kalli tarihi ya fahimci cewa taron mutane don goyon bayan ka ba yana nufin komai ba ne. Ali Ndume ya yaba wa Bola Tinubu. A baya kun samu labarin cewa Ali Ndume, wanda ke wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, ya ɗan tsahirta da sukar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sanata Ndume ya zazzaga wa Tinubu ruwan yabo kan matakin da ya ɗauka na hana shigo da kayayyaki da za a iya samarwa a cikin gida don bunƙasa kasuwanci. A cewarsa, wannan mataki zai taimaka sosai wajen bunƙasa masana'antu, samar da ayyukan yi ga matasa da ƙarfafa darajar naira domin rage fitar da kuɗaɗen waje.